Da ya yi misali da ai dabbobi ma ana iya haihuwarsu da haka. To musalta abin da ya shafi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da irin wannan misalin shi kuma kuskure ne. Adalcin wa'azi naka in ya yi tuntuɓe, faɗi gaskiya. Sheikh Lawal Abubakar Triumph, ƙabiyar da ta faru a majalisinsa, duk wannan kace na can da ya taso kan abu ɗaya ne asalan. Lokacin da ya zo yana bayani, duk shekara masu maulidi in sun zo sai a riƙa faɗin wasu abubuwa da ya shafi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To irin waɗannan bayanai da ake yi, sai masu bayani sai suka yi bayani e ko a nan za ku matso, kaga in ya miƙe nan zai tsare kyamara nan, in ku matso nan ku yi adjusting, malam kai ka dawo nan, ka matso nan, shi ya zauna nan wajen. Ai shi ne hikimar abin da muka faɗi ɗazu. Sai aka ce an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kaciya, an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam da tozali. Shin wannan maganar akwai nassin Alƙur'ani da ya tabbatar da wannan? Amsa a nan babu. Magana ta biyu, shin akwai wani ingantaccen hadisi da ya zo daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kaciya, an haifi manzon Allah an sa mai kwalli? Amsa a nan ba hadisi ingantacce. Amma sira, in ka bi sira cikin abin da marubuta tarihi suka rubuta, akwai wannan rubutun a rubuce, amma babu a hadisi kuma babu a Alƙur'ani. To kaga a nan gurin sai Malam Lawal Triumph sai ya kora wannan maganar, ya ce bata inganta ba. Iyakar fa maganar kenan. To amma inda ake ta ƙoƙari a zurfafa bayani a kansa, inda ya yi misali da ai dabbobi ma ana iya haihuwarsu da haka. To musalta abin da ya shafi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da irin wannan misalin shi kuma kuskure ne. Adalcin wa'azi naka in ya yi tuntuɓe, faɗi gaskiya. Na buga wani misali da abin da mai Mukhtasar Khalil ya faɗi. Mai Mukhtasar Khalil ya yi wani bayani, sai na zo ina magana ni da Mana Abubakar Atice, sai na ce mashi da Allah gafara, a saboda kyamara bi ta baya, sai na ce mashi da Allah gafara can. Kai ba mai kiwon dabbobi ba ne? Wannan kalma da na gaya mashi sai ce ka aibanta ni da kiwon dabbobi, alhali Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma ya yi kiwon dabbobi. Kaga abin da ya faɗi gaskiya ne, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi kiwon dabbobi, amma kamanta maganar da manzon Allah ya yi kiwon dabbobi, malam mai Mukhtasar Khalil ya ce akwai suƙul adab a ciki. Wannan kalmar da ya faɗi sai an ladabtar da shi, amma ba a ce ya kafirta ba. To ya za a yi ire-iren wa'innan kalmomin? Malamai masu wa'azi da karantarwa, dole mu ma sai mun yi taka tsantsan a kansu.